Gwamnatin tarayya za ta gina wutar lantarki mai amfani da hasken rana a jami'o'i guda 37 a faɗin ƙasar. Ministan Ayyuka da Gidaje da Hasken Wutar Lantarki Babatunde Fashola shi ne ya bayyana hakan yayin buɗe wani aikin samar da wutar lantarki a Jami'ar Gwamnatin Tarayya ta Ale Ekwueme da ke jihar Ebonyi. Bankin Duniya ya ba wa Najeriya shekaru 30 don dawo da bashin dala miliyan 350 da ya bayar don bunƙasa karkara da samar da wutar lantarki da haɓaka matsakaitu da kuma ƙananan kamfanoni na shirin MSMEs. Gwamnatin tarayya ta haɗa kai da Bankin Standard da kuma Bankin Stanbic IBTC don ɗaukar nauyin haƙar ma'adanai a faɗin ƙasar. Wata ƙungiya mai rajin kare haƙƙin dimokuraɗiyya wato NDF ta yi kira ga Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya binciki gwamnonin ƙasar gaba ɗaya a kan ƙin amincewarsu da baiwa ƙananan hukumomi gashin cin gashin kansu. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya sun nemi Kiristocin ƙasar da su haɗa jam'iyya ta siyasa wacce take don Kiristoci zalla a wata takarda da suka gabatar da ita mai taken "Tabbatar da sa rai a siyasar Najeriya." Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya bayyana nuna haɗin kansa da kuma goyon baya ga 'yan adawa don a samar da kyakkyawan shugabanci ga ƙasar. Ya faɗi hakan ne a daren jiya lokacin da yake magana ga 'yan ƙasar, sannan kuma ya ƙara nuna damuwarsa a kan rura wutar fitina da aka ringa yi bayan zaɓe. Tattalin arzikin ƙasar Benin ya samu kasancewa da ci gaba a wannan gwamnatin, wanda ta sa ƙasar ta samu shiga cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a cikin ƙasashen Afirka, sannan kuma ta sami ikon ajiye franc biliyan 27 da miliyan 700 a kasuwar duniya. Ministan Al'adu Oswa Honki ya bayyana fara ba da katin mambobi na ofishin Benin Copyright, wanda bikin na daga cikin sababbin canje-canje da wannan gwamnatin ta sanya wajen sake farfaɗo da fasaha a ƙasar. An naɗa Saibon Ascent a matsayin mataimakin shugaban majalisar wakilai na ƙasar ta Benin. Shugaban wakilan kuma ya yi tsokaci da ƙarin bayani tare da godiya don ba shi dama da aka yi a wannan gwamnati. Jam'iyyar Sabuntawa ta RAC ta yi kira ga al'ummomin duniya da su sa ido kan jerin sunayen zaɓɓu a zaɓen 30 ga watan Yuni. A cikin bayaninsu sun yi kira ga wakilan UNDP da kuma ƙungiyar ofishin jakadancin ƙasashe guda biyar da ke Togo da su duba zaɓen da ya gabata. Tsohon Firaministan ƙasar Serbia kuma ministan harkokin ƙasar waje Ivica ya ziyarci Lome ta ƙasar Togo don tattaunawa da shugaban ƙasar Togo a kan yarjejeniyar tsarin shari'a da kuma haɗin kai tsakanin ƙasashen guda biyu. Har ila yau jami'in ya gabatar da gayyatar ziyara ga shugaban ƙasar Togo zuwa jihar Belgrade ta ƙasar Serbia. Mahajjatan ƙasar Ghana wanda adadinsu sun kai mutum 6,000 da suka biya kuɗaɗen hajji na wannan shekarar za su sauka a otal mafi daraja ta huɗu da kuma daraja ta biyar a ƙasa mai tsarki. Shugaban ofishin aikin hajji na ƙasar Ghana Sheikh Isi Ƙauye shi ne ya bayyana hakan. Tsohon shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya yi shakku game da ikon hukumar zaɓe mai zaman kanta wato EC na gudanar da zaɓe na gari a shekarar 2020. Ya faɗa hakan ne yayin zantawarsa da manema labarai a gidan rediyon Accra Based Citi FM. Babban ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan Asamoah Gyan na ƙasar Ghana ya ajiye aiki daga babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Black Stars. Ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter lokacin da ya rage saura kwanaki 32 a fara gasar cin kofin nahiyar Afirka. Shugaban zartarwa na 'yanta asalin 'yan Falasɗinawa, Saeb Erekat, ya bayyana cewa haƙiƙa matsalar Falasɗinawa ba matsala ce ta kyautata rayuwa ba kaɗai, sai dai ya bayyana matsalolinsu da cewa matsala ce ta a bar su su yi mulki sannan kuma su sarrafa abubuwan da ƙasa ta mallaka.